بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Suratul Baqara muna ayan Allah Maɗaukakin Sarki da take cewa ai ma wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau bishara cewa suna da aljanna fa wanda a cikinta akwai ƙoramu da suke gudana a ƙarƙashinta a ƙasan aljanna. Duk sanda aka kawo musu wani arziki na yayin itace sai su ce ai irin wannan ne aka ba mu da. An zo musu da kwatankwacin shi ne, a ido sun yi kama amma ɗanɗano daban-daban. Sannan kuma aka ce a cikin aljannan nan suna da matayen aure ma waɗanda suke tsarkaka, sannan kuma suna masu dawwama a ciki. Allah ya sa mu na ciki. To za mu tashi inda Allah yake cewa tajri min tahtiha al-anhar, inda Malam Sa'ad yake mana bayani game da wannan magana ta Allah madaukakin sarki. Faddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. تجري من تحتها الأنهار، أي أنهار الماء واللبن والعسل والخمر، يفجرونها كيف شاءوا ويصرفونها أين أرادوا، وتشرب منها تلك الأشجار فتنبت أصناف الثمار، أصناف الثمار.
Tayyib. Inda Allah yake cewa madaukakin sarki tajri min tahtiha al-anhar, wato ƙoramu na gudana a ƙasan aljanna. Mun ji aljanna lambu ce, lambu za a yi ma mutum wurin hutawa. A ƙasa akwai ƙoramu daban-daban, inda muka ji a cikin sunna sahiha duwatsun da ƙoramin ke fitowa daga ciki duwatsun almiski ne, duwatsu ne na almiski, ba duwatsu ne kawai na duwatsu haka namu na duniya ba. Wannan duwatsun almiski ne, sannan ga ruwa na fitowa yana ɓuɓɓugowa a tsakanin waɗannan duwatsu ɗin. To a ciki akwai anharun min laban, akwai na farko min ma'in, ƙoramun ruwa. Akwai wuraren da ruwa ke ɓuɓɓugowa a cikin gidan mutum. Kowane mutum kuma aljanna ake siffanta mai gidan shi, ba ana nufin aljannan gaba ɗayanta ba ta yadda ta yi ƙorama ba ta shigo gidanka ba. Ana nufin gidan kowane mutum ɗaya akwai waɗannan abubuwan a ciki. Na farko akwai na ruwa, wanda yake na ruwa ne kawai ke gudana nan, kai abin da kake son yi da ruwa, amfanin ruwa sananne ne. In za ka sha ka sha, in za ka yi koma menene da shi ka yi. Sannan akwai anharun min labanin, kuma akwai na madara. Tunaninmu ba zai iya riska ba, ya za a yi madara na ta ɓuɓɓuga daga wuri kuma bata lalace ba, bata canza ɗanɗano ba, bata canza launi ba, kuma ƙwayan cuta bai shiga ciki ba. Haka Allah ya yi aljanna, babu ƙwayan cuta a aljanna. Don haka ka samu nutsuwa, duk wanda ya samu aljanna shi kenan kada aflaha. Babu wani abu da za ka samu fiye da aljanna. Allah ka ba mu ita. Amma muna roƙon Allah kuma ya tsare mu daga azaban kabari da azaban wuta. Domin shiga aljanna kawai ba shi ba ne, sai ka roƙi Allah ya tsare ka kuma daga waɗannan. Domin ta yi mutum ya ratsa azaban kabari, ya ratsa azaban wuta, sannan rana alƙiyama kuma daga baya a sa shi a aljanna. To ba ma son mu ratsa waɗancan. Aljannan kai tsaye muke roƙon Allah, Allah ya ba mu ita. Sannan wal asal, akwai anharun min asal musaffa, kamar da Allah ya faɗa mana Qur'ani. Asalin musaffa, zuman ma tatacciya wacce an riga an tace maka komai, ruwan zuman ne kawai ke gudana, babu wani tuƙa, Ba wani ƙwayan ƙudan zuma a ciki, sai ka cire kayar, an riga an gama tace maka wannan ruwan na zuma an ajiye. Amma kada ku mance ƙa'ida ɗaya: dukkan abin da ka sani na duniya, ɗanɗanon shi na can ya bambanta da na nan ta gurin daɗi da kyau. Don wasu ba su iya shan zuma a nan, in suka sha zuma ya su ji duk sun furzar da ita, jikinsu ya yi wani yaro. Wannan ciwo ne. A can ba za ka shiga aljanna da ciwo ba, don haka za ka sha zuman aljanna. Kuma ɗanɗanon in nan ya maka ƙarfi ne saboda baƙar zuma ce ko wani abu, to ka gwada farar zuma, ƙila za ka ji ɗanɗanon ya ma daɗi. To a can irin zuman da kake so irin ta za ka gani, ɗanɗano mai daɗi wanda baya gunsan mutum ko ya dame shi, ƙwayan cuta bai sauka kai ba. Kuma a cewa wato tsarin wurin bai yi baya, za a ce ga ruwa kawai na zuma yana wucewa kuma a jikin abin nan ɗin, abin nan stream, wannan anhar, a jikin ƙorama, zuma na gudana a waje cikin ƙorama. To Allah ya riga ya tsara wannan. Allah shine ahsanul khaliqin. In ya halicci abu ya gyara, ya ce wannan wuri ne na saukan baƙin shi na ƙwarai, to karka bincika, karka bincika kyan wurin, karka bincika. In mutum ya gani me zai ce ne? Wannan wa za ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wato kawai zaka ga na'iman, lalle Allah ya tanaji nima a wurin nan, sannan wa mulkan kabira, da mulki mai girma. Wal khamr, sannan akwai kuma ƙorama na giya, ƙorama na giya da ke gudana a ciki. Haka Allah ya ajiye ma mutanen aljanna giya. Aljaza'u min jinsil amal. Kai baka sha ta duniya ba, dan haka zaka sha ta lahira insha Allah. Batan basira ne dan ka ji giya ka riƙa kwatanta ta da ta nan duniya da mutanenta, sai kyama ya kama ka yi. To ba irin wannan giyan ba, ba wannan giyan ba wacce take mai wari, mara tsari, mara fasali, mai bugarwa, mai a'a. Nan ana maganan giya ta asali mai lafiya wanda Allah ya tanaje ta domin baƙin shi. Don haka ka daina kiyasinta da na duniya. Malamai suka ce fa wanda ya ce shi giya gaba ɗaya ko Allah ya ce a sha ba zai sha ba, suka ce ya kafirta, saboda ya yi tasawuri mummuna. Duk abin da Allah ya ce a yi ai shi ne daidai, shi ne cikin hankali, kuma nan ya kamata ka kasance. Giyan ta duniya ba ta dace da mai hankali ba, shi yasa ya hana ta. Dama a ce kai dan tsananin kyamanka ga giya, ko Allah ya ce ma ba za ka yi wannan maganar ba ta da kyau. To a lahira an ajiye maka giya. Giyan da aka ajiye a lahira wannan ta cikan hankali ne, wanda in ka sha hankalinka karuwa zai. Don haka kai haƙuri, karka sha ta duniya, ka samu ta lahira. Kaga wanda ya garaje tun a nan duniya ya sha, shi kenan sai ya rasa wancan. Don haka ka yadda akwai giya aljanna, Allah ya tanaje ta domin baƙin shi. Yufajjirunaha kaifa sha'u. Duk waɗannan ƙoramu Allah ya sa suna ta ɓuɓɓugowa ne ta duk inda suka Allah ya so, wato ta duk inda suka so za su ɓuɓɓugo, ta nan, ta nan, ta nan, wanda ba zai haɗu da wani ba. Amfanin ɗanɗana wannan daban, na wancan daban. Haka nan Allah ya yi aljanna, kawai ƙoramu ne, kowane ƙorama ɗanɗanon shi daban, kowane ƙorama ɗanɗanon shi daban. In kana son shan madara gashi, in kana son zuma gashi, in kana son giya gashi, in kana son ruwa gashi. Haka nan ya rarrabe. Yusarrifunaha aina aradu. Haka nan kuma duk inda Allah yake so wannan ƙoramu su bi, nan suke bi a cikin gidanka na aljanna. Wa tusqa minha tilkal ashjar, a wani bugun tusqa minha, amma wani bugun kuma tushrab.
Wato waɗannan bishiyoyi da suke cikin aljanna da aka siffanta mana su ga sunan da yawa, to su ma suna sha daga wannan ƙoramin ruwan, daga wannan ƙoramin ruwa masu gudana na cikin aljanna. Sai aka sa itatuwan gidan aljanna su ma wannan ruwa na ba su ruwa, suna miƙewa, suna kyau, suna shan wannan ruwa daga wannan ƙoramin. Fatambita asnafi thimar, da haka sai su riƙa fitar maka da nau'ika daban-daban na 'ya'yan itace, 'ya'yan itace daban-daban. Na'am, kullama ruziqu.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، أي هذا من جنسه وعلى وصفه، كلها متشابهة في الحسن واللذة، ليس فيها ثمرة خاصة وليس لهم وقت خال من اللذة، فهم دائما متلذذون بأكلها.
Tayyib, wannan kullama ruziqu minha min thamaratin, duk sanda aka azurta su da wani ɗan itace, aka ba su wani ɗan itace, gashi wani ka san shi, wani baka san shi ba, ya ɗanɗanon shi yake, haka nan Allah zai ta azurta mutane da yayin itace, ai ta kawo musu daban-daban, tunda akwai wuldanun mukhalladuna a cikin su. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, duk sanda suka ga wannan arziki sai su ce ai wannan ne aka ba mu jiya, wannan ne aka ba mu ɗazu, ai wannan ɗanɗanon shi sananne ne. Ai hadha min jinsihi, sai su ce wannan ai irin jinsin shi ne. In gwaiba aka baka ka ce wannan duk irin wannan na jiya ne dai. Wa ala wasfihi, haka nan kuma akan siffan shi duk sun yi kama. Kullaha mutashabiha fil husni wal lazza, dukkaninsu wato suna da kama da juna wurin kyawu da kuma daɗi a baki in ka ɗanɗana. Laisa fiha thamara khassa, babu wani samara da zaka samu a ciki wanda zaka samu mara daɗi ko wani abin nan guda ɗaya yake ta maimaita kanshi. Walaysa lahum waqtun khalin min lazza, ba wani zamani da za a ce wannan 'ya'yan itace ba su da daɗi, ba zamanin su ba ne, don haka zaƙin su ya ragu ko wani abu. Kowane lokaci su suna bayar da 'ya'yan itace ne, kowane lokaci suna ba da 'ya'yan itace. Fahum da'iman mutalazzizuna bi ukliha, kowane lokaci mutanen aljanna daɗi suke ji da cin wannan 'ya'yan itace. Allah ka ba musu. Na'am, wa qawluhu.
وقوله وأتوا به متشابها، قيل متشابها في الاسم مختلف الطعوم، وقيل متشابها في اللون مختلفا في الاسم، وقيل يشبه بعضه بعضا في الحسن واللذة والفاكهة، ولعل هذا هو الصحيح.
Tayyib.